Kwanci, sai an kwanci. Wafi uku bai kai uku ba, idan bai kai uku ba, wato fili biyu ne, to ne ya ya tsananta, to shi ma wajibi ne a kwanci, ko alwala ce ko wanka, ko da fili biyu ne ko ɗaya. Inda ya zama ya tsananta yadda ruwa ba zai iya shiga ciki ba, to wajibi ne sai an kwance shi, ko alwala ko wanka. Idan ko bai tsananta ba, to idan a halin alwala ne sai an kwance, amma idan a halin wanka ne ba sai lalle an kwance ba. Idan ko sai kitson da aka yi ba wani fili, gashi ne kawai aka kitse, to idan ya tsananta shi ma sai ya zama wato sun wanka ne sai an kwance, amma idan alwala ce ba sai an kwance ba saboda gudun mashakka. Amma idan ya zama bai tsananta ba, ba filin kuma bai tsananta ba, kitson ba zai hana ruwa ya shiga ciki ba, to wannan da wanka da alwala duk ba sai an kwance ba. Da su ehe wato idan ya zama ba a sa komai ba kuma ya zama bai tsananta ba, to da alwala da wanka wannan ba sai an kwance ba. Haka shi haka yake a masalar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Amma a masalar Imam Shafi sun tafi zuwa cewa in dai wanda yake kitson al'ada ce gare shi, abu ne wanda shari'a ta nema ko ta izini gare shi a ciki, izini mai ƙarfi, kamar mace ce ta kitso, to wannan ko da da fili kai kuma ko da ya tsananta, to ko da wanka za ta kawai in ta wanke saman haka shi kenan, inda wannan filin da ta sa an mata izini ta sa, a inda filin da yake shari'a ta mata izinin ne ta kitson da shi, to shi kenan. A in ta wanka haka ta wanke filin wanda gashi, inda wankan ya sami gashin ta wanke shi, inda yake filin ne ta wanke shi, shi kenan ya isa a nasarar Imamin Shafi. To wasu malaman da yawa na daga ƙarshe sun ce ya halatta mace wadda ta yi kitso ta sa zaren kuma ta ko ta sa wani filin wani abu daban ba gashin ba ta kulle da kyau, ya halatta ta takalidi da masarar Imamin Shafi a nan, ta takalidi da masarar Imamin Shafi a nan saboda ɗauke tsanani daga gare ta, don ya zama an ɗauke abin da yake tsanani, tun da asali dai cewa duk abin da yake tsanani shari'a tana zuwa da cewa a jikin shi, la yudu billahi ma qala lakum min haraj. To
إنما أهل الطالب.
yin a fili aka ce fili ta ga ana nufin abin da yake kamar zare, amma kamar leda wato wannan zai iya zamowa hukuncin ta daban, ta iya zama hukuncin ta daban. A fili ne shi ne asalin abin da aka ce. Kamar wanda yake leda suka sa, to kuma akwai sashi daga malamai wanda suka ce to ko da a halin haka ne suka wanke ya isa musu, tunda hukuncin wannan leda kamar hukuncin gashin shi ne. Tunda misali ko da ta sa leda da aka ce kai da take ba bai halatta ta taɓa jikinta ba, to ko da leda ta taɓa hukuncin kamar ta taɓa jikinta ne. Shi yasa a wajen wanke wannan ta wanke leda akwai a cikin malamai wanda suka faɗi haka. Ehe, amma wajiyar wa'annan masabobin da ake magana. Ehe, to
والموالاة.
Na biyar daga farillan wanka shi ne muwalatu. Wankan ba ya yi shi gaba ɗaya, kada ya fara ya wanke rabin jikinsa kuma ya ƙyale sai can an samu daɗewa ya ƙara ta wanke rabin jikin, wannan bai yi ba. Wanda ya wankan haka to wankan nasa bai yi ba. Sharaɗi muwala farilla muwalatu, wato ya zama ya yi shi wakaci ɗaya. To
وأما سننه
To amma sunnonin wanka guda huɗu ne.
فأربعة. البدء
Na farko farawa da wanke hannaye, ya fara wanke hannaye
بغسل اليدين قبل إدخالهما في الإناء.
kafin ya shigar da hannayen nasa a cikin ƙwarya.
ومسح صماخ الأذنين.
Na biyu daga sunnonin wanka shi ne shafar kafar kunne. Shafar kafar kunne nan kafar kunne wannan sunna ne, amma fatar kunne wannan wajibi ne baya mai wanka ya wanke zahirinta, cikinta da bayanta. Wajibi ne wanke cikinta da bayanta. To
والمضمضة.
Da kuma kurkurar baki. Kurkurar baki sunna ce daga sunnonin wanka, wato ita ce sunna ta uku daga sunnonin wanka. Wal istinshaqi, da kuma shaƙa ruwa a hanci, ita ce sunna ta huɗu daga sunnonin wanka, wato shaƙa ruwa a hanci ko kuma ya face. To
وأما فضائله
amma mustahabban wanka guda bakwai ne.
فسبعة. التسمية.
Na farko farawa da bismillah.
والبدء بغسل ما على بدنه من الأذى.
Na biyu kuma daga mustahabban wanka shi ne farawa da wanke abin da yake kan jikinsa daga najasa. Ya fara wanke abin da yake kan jikinsa daga najasa kafin yankan. Wato inda ake cewa farawa da wanke abin da yake kan jikinsa daga najasa mustahabbi ne, inda ya zamo ta wannan najasar ba ta rufe wajen yanda ruwa ba zai iya saduwa da fata ba. Amma idan ya zama ta rufe wajen ruwa ba zai iya saduwa da fata ba, muddin ba a wanke ta ba, to sannan a fara gusar da ita sai ya zama wajibi. Tun da sharaɗin ruwa ya zama ya sadu da fata. Amma idan ya zama ba ta rufe jikin haka ba, shi ne aka ce mustahabbi ne a fara wanke ta kafin a je wankan. To
ثم الوضوء.
sannan kuma bayan ya gusar da abin da yake kan jikinsa na daga najasa, ya alwala.
كاملا.
Alwala ta cikakkiya, wato a nan da yake cikakkiya ya nuna kenan kamar farkon sai zai haɗa, in ya shafi kan sai ya shafi kunnuwa sai ya wanke ƙafafu.
مرة.
To wannan riwaya ɗaya kenan. Wata riwaya kuwa shi ne cewa ya jinkirta wanke ƙafafun nasa sai ya gama wanka. To jinkirta wanke ƙafafun nasa sai ya gama wanka sannan ya wanke ƙafafun nasa. To wato a masaba akwai riwayoyi guda biyu. To
ويريد به رفع الجنابة.
yana nufi da wannan yankewa ta alwala da zai yi, ya nufin ɗauke janaba daga wannan gaɓoɓin da yake yankewa.
عن تلك الأعضاء. نعم. ثم إفاضة الماء.
Sannan kuma bayan ya gama yin alwalar, mustahabbi ne ya zuba ruwa bisa kansa, ya fara da zuba ruwa bisa kansa bayan gama alwalar sau uku.
على رأسه ثلاثا. نعم. ثم إفاضة الماء على شقه الأيمن.
Sannan kuma ya zuba ruwa bisa ɓarin jikinsa na dama kafin ya zuba ruwan bisa ɓarin jikinsa na hagu.
نعم، قبل الأيسر. نعم. والبدء بالأعالي قبل الأسافل.
Haka nan kuma mustahabbi ne a yayin wanka baya ya fara mai wanka ya fara wanke gaɓoɓinsa na sama kafin ya wanke gaɓoɓin na ƙasa.
نعم.
Ya fara wanke gaɓoɓi na sama kafin ya wanke gaɓoɓi na ƙasa.
نعم. وتقليل الماء.
Haka nan kuma mustahabbi ne yayin wanka a karanta ruwa
نعم، مع إحكام الغسل.
tare da kyautata wankewar.
نعم.
Da aka ce a karanta ruwa ba wai ana nufin kada a wanke sosai ba, a wanke. Yawaita ruwan ba shi ne kyautata wankewar ba. To ana faɗar ihsani da kasarar alhamza daga ahakama, masdari ne na ahakama.
كسر الهمزة.
If'alu if'alu da nan shine ya kan zo masdarin af'ala. To a kyautata shi.
أو إتقانه.
To alhamdulillah, kyautata shi, ya kyautata wankewar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan fasali ne.
التيمم طهارة ترابية.
Taimama, abin da ake kira taimama, taharatun tsarki ne turabiyatun da ake yanka da turɓaya. Taimama tsarki ne na mira tsarki ne da ake yanka da turɓaya. Ga wajen na ne. To wato asalin ma'anar kalmar tayammama ya nufa, tayammama ya nufa, tayammumu nufa kenan, asalin lafazin kenan a lugha. Amma kuma sai ya zama an sake shi bisa tsarki, wata irin tsarki yadda ake yin ta da turbaya, yadda ita wannan tana daga abin da yake an keɓance al'ummar muhammadiyya ala nabiyyiha alaihi salatu wassalam da shi cewa ya halatta idan ba samu ruwa ba, taimama da ƙasa, taimama da turbaya. Idan ba ruwa ko kuma ba ikon aiwatar da shi, ba ikon aiwatar da ruwa. To
تشتمل على مسح اليدين.
Ta ƙunshi nassin yake, alamar yake duka shafar fuska da hannaye
واليدين.
وسببه
A sababin yin taimama, abin da yasa yake sawa a yi taimama, abin da yake sawa a yi taimama rashin ruwa, ko zai zama ba a sami ruwan ba hakika, babu ruwan sansan,
فقد الماء حقيقة، أو ما هو في حكمه.
ko abin da yake a cikin hukuncin babu ruwan a hakika, wato ga ruwan amma kuma kamar babu shi.
مثل أن يكون معه من الماء ما لا يكفيه.
Kamar a ce yana da ruwan da bai ishe shi ya yi alwala ba, ruwan bai kai ya masa alwala ba, to sai ya bar yin alwala da ruwan, a ce ya wanke iyaka gaɓoɓin da suka sauƙaƙa, a ce ya taimama. A ba zai haka ba, sai ya bari ya taimama, ya bari ya taimama. To abin da yake an samu bai isa ba kamar abin da ba a samu ba ne. Abin ya zama an same shi zama bai isa ba, to sai a ɗauka cewa kamar ba a same shi ba ne. To
أو ماء يخاف باستعماله حياة نفسه،
ehe hayata, ko ga ruwan ya ishe shi amma yana jin tsoron idan ya amfani da ruwan nan ransa za ta tsere, wato zai halaka ko cuta ta faru gare shi ko ta faru gare shi, to duk sai ya bar amfani da ruwan ya taimama.
أو فوات منفعته،
Ko yana jin tsoron tserewar amfani, kamar idan ya alwalar wata gaba daga gaɓoɓinsa za ta yanke, ko a'a ana inda yake akwai ruwan idan ya je garin ɗiba wani abu zai same shi, ko yana tsoron abin zai same shi, kamar wajen mai yawan macizai ne ko tunani ko kura ko abin da ya kama da haka, to shi ma dai sai ya bari, ya bar zuwa ɗiban ruwan ya yi taimama.
أو زيارة مرض،
Ko yana jin tsoron da tsuwar rashin lafiya, idan ya amfani da ruwan dama bai da lafiya amma rashin lafiyar tasa za ta ƙaru, za ta ƙara tsanani, to sai ya bari amfani da ruwan ya taimama.
أو تأخر جرح،
Ko a'a ba rashin lafiyar ce za ta ƙaru ba, amma idan da bai amfani ba amfani da ruwa kafin kwana 7 ya warke, amma idan yana amfani da ruwa za a yi sati 2 kafin ya warke, ko za a yi kwana 10. To shi ma dai saboda haka sai ya bar amfani da ruwan nan ya taimama.
أو حدوث مرض.
Hudusa ai hudusa na ranin, ko zama yana jin tsoron faruwar rashin lafiya, zafin lafiyar salau, amma idan ya amfani da ruwan rashin lafiyar za ta faru gare shi. To ya zama kuma likita ne amintacce ya ba shi labari da haka, ko da ba musulmi ba ne likita, ko da ba musulmi ba ne likita, in dai an amince cewa ba zai faɗi ƙarya ba, ko ya zama wato sun ƙididdiga mayawaita ne likitocin duk da yake sun ce za masa da haka, wato mayawaita ne ko da wanda suka ba musulmi ba ne, kafirai ne, to shi ma dai sai ya yi aiki da faɗin nasu, ya bar yin alwalar ya taimama.
ولله التيمم من الحدث الأصغر والأكبر.
Haka nan kuma sai da aka ce tsorewa amfani, wato da aka ce ya taimama idan yana jin tsorewa amfani, ko da amfanin ba tasa ba ce, ya zama ga ruwa tare da shi amma ga wani ɗan uwansa kuma matafiyi tare da shi wanda shi bai da ruwan da zai sha, idan ya alwala shi wannan zai gudata ko zai halaka, to sai ya bar alwalar da ruwan, ya bar masa ruwan ya sha. Kuma amfanin nan ba sai lallai mutum ba, ko da dabba ce, ko da dabba a cikin riƙonta, ko da kamar kare ne, ko da kare ne wanda yake an yi izini a cikin riƙonsa, to shi ma dai sai ya bar ruwan, wato idan ga ruwan amma ga kare tare da shi, wanda karen nan in bai sami ruwan da zai sha ba zai halaka ko zai shiga ta ƙwarai, to sai ya bar alwalar shi wannan mai ruwan, ya bari ya ba karen ya sha, in ya so shi ya ke mana, in ya so shi ya ke mana, duk wato sai ya bar alwalar ya ba karen, ballantana in dabbar da ake cin naman ta, ballantana dabbar da yake ake cin naman ta, to kamar saniya ko sa ko rago, to duk wannan sai ya bar alwala da ruwan, ya ba su ruwan su sha, in ya so shi ya ke mana. Haka nan kuma in ya zama mutum ne tare da shi wanda in bai samu ruwan nan ya sha ba zai jiga ta ko zai halaka, ko da mutumin kafiri ne, To sai ya bar ruwan da ya ba shi ya sha ɗin in ya so shi ya ke mana ko da kafiri ne, ba sai lalle wanda yake musulmi ba, saboda akwai alfarma ta rai. Sai da yake wato shi dangane da addinin sa mubahun nafsi, abin halatta ma a kashe shi ne. To amma kuma tun da dai ba an tashi yaƙar tasa ba ne, tun da yanzu ba an tashi yaƙar tasa ba ne, ba a ce a duk ayyan da aka bayyana musu ai shi kenan an yi daidai, a wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Sai sa ta ga ko da kafiri ne ai, ko da sallah ake masalan kafiri ne zai haɗa rijiya, ai wajibi ne ya yanke sallah ya faɗa wa kafirin domin tsoron kada ya faɗa rijiyar ya halaka. Ko kuma yana sallar ya ga gida ne kafiri ne a cikin ɗakin, ɗaki ya kama da wuta ba yanda za a yi ya fita, to wajibi ne zai yanke sallar ya taimake shi. Tunda inda aka yi ilimin a yaƙe shi daban, sai inda aka fara yaƙar tasa haka da niyyar addinin, amma ba wai haka a koyaushe haka ne akwai ɗaukakar rai, akwai ɗaukakar numfashi tare da shi, domin a koyaushe sai sanda yake an yi izinin cewa a yaƙe shi, ko wannan kuwa a wannan halin shi kenan ya halatta wa kasu ne wani haisu da jirgin ne da ahli min haisu a rage to.
وإباح التيمم من الحدث الأصغر والأكبر.
An halatta a yi taimama ko daga kari ƙarami ne shine rashin alwala, ko kuma daga kari babba shine wanda yake wajabta wanka kamar janaba. To shi ma wanda yake mai janaba ya zama akwai ɗaya daga cikin abubuwan da aka ambata a baya tare da shi, to shi ma dalili ne na ya bari yin wankan da ruwan akwai ruwan ko kuma ma in ba ruwan wato ya a shi kenan mai taimama ya sallah ya halatta.
إذا وجد سببه للمريض.
Idza wujida sababuhu, in an samu dalilin yin taimamar, in akwai sababin fa yin taimamar wanda shi ne a rashin ruwa hakikatan ko hukuma, rashin ruwa a hukunci. Yin mariri ga wanda yake maras lafiya.
والمسافر
Wal musafiri da kuma wanda yake ma matafi, wanda yake matafi ya rasa ruwa, to shi ma sai ya taimama ya sallah saboda kari ƙarami ko saboda kari babba, duk sai ya taimama ya sallah.
لكل صلاة.
Da kowace sallah yana yin taimama ko da kowace sallah.
وللصحيح.
Haka nan kuma wato shi matafi duk sallar da yake ta kama shi ya yi taimama ya yi ta, kuma ko da sallar nan ta nafila ce ko ta farilla ce ko ta nafila, da nan dai juma'a an ce bata wajaba kan matafi ba. To wani sai wanda yake mazaunin gida lafiyayye shi ma ya yi taimama ya sallah saboda kari ƙarami ko kari babba.
لصلاة الجنازة.
Don sallar janaza.
إذا تعينت.
A idan janaza ta ayyana a kansa, ya zama ba a samu wanda zai sallar janaza ba. Ita asali a cikin sallar janaza farko kifaya ne, abu ne wanda yake farilla a kan jama'ar musulmi. In an samu wa'anda za su yi shi kenan sun ɗauke wa wa'anda ba su ba, amma idan duk aka rasa wanda zai to dukkan musulmi sun yi tarayya a cikin zunubi. To idan ya zama shi ga wani musulmi ya mutu ba a samu wanda zai masa sallah ba sai shi wannan, shi kuma wannan taimama zai ko don rashin ruwa ko don rashin iko bisa amfani da ruwa, to sai ya taimama ya masa sallah ya ga wannan sallah. Ko ya zama shi mamacin ne ya riga ya wasiya cewa wane shi zai mun sallah, ya zama wanda zai masa wanda yake masa sallar nan bai da halin yin amfani da ruwa, to sai ya taimama ya masa sallah.
وللفرد يوم الجمعة.
Wato wannan bisa tsauni ɗaya daga cikin ɗaunukan malamai a kan ita farilla kifaya, akwai saɓani tsakanin malamai. Sai da kifaya tana wajaba ne bisa dukkan mutane, amma idan an samu wani yayi shi kenan ta sare daga sauran, ko a kan sashe ne take wajaba. Don an ce a kan sashe mutane ne ko mu'ayyani, ko duk wanda dai ya samu ya tsaya da shi shi kenan ya zama wajibi a kansa. To wannan tsaunin da aka kawo a nan a kan cewa ita abin da yake farko kifaya yana wajaba ne a kan sashe ba a kan duka ba. In an ce a kan duka ne to wannan sai a ce ai ala kulli halin idan ya ce mama ma shi mazaunin gidan ya ce mama ya sallar janaza ya inganta. Idan ya sallama ya sallar janaza tunda tun farko ta wajaba a kansa, In an ce wajen faru kifaya, ba wai sai a lalle a sallar janaza ba, a duk sauran abubuwa da suke faru kifaya wanda sun kai wajen 22 ko da uku ma wanda malamai suka lissafa. To wanda ita sallar janaza ɗaya ce daga ciki, ɗaya ce daga cikin abubuwan da suke faru kifaya. To akan duka ne wajaba, in an ce akan duka ne sai a ce mazaunin gida ma ya samu in taimama ta kama shi, ya samu ya taimama ya sallar janaza, ko da sallar janaza ba ta ayyana ba a kansa. Ko a kan sashe ne wal qawlu wanda shin sidi ya kawo a cikin Kawkab Sadi, wa huwa alal kulli ra'al jamhur, wal qawlu bil ba'di huwa al Mansur. Faqila wahid wa qila uyina, faqila mubham wa qila uyina wa qila man qama bihi wa wusila, wa huwa alal kulli ra'al jamhur. Mafi yawan malamai suka fi zuwa cewa faru kifaya abu ne da ya wajaba kan duka, sai dai idan ya yi suka zuwa da shi shi kenan, kuma ba a ce sauran wanda ba su da shi sun yi zuwa ba. Haka mafi yawan malamai suka ce wal qawlu bil bari huwa al Mansur. Amma a ce ya wajaba kan sashe ba kan dukkan mutane ba, to shi ne abin taimako, shi ya fi ƙarfi. To a kansa ne aka gina wannan magana, shi wannan ƙaunin da yake ya fi ƙarfi. To
ولفرض غير الجمعة.
haka nan kuma shi mazaunin gida yana yin taimama don sallar farilla amma ba juma'a ba, tunda ita juma'a tana da musaya, ita ce azhar.
نعم.
In bai samu wanda zai alwala ya juma'a ba, wato sai ya taimama ya sallah azhar kenan, sai ya sallah azhar.
نعم.
To
بشرط أن يخشى فوات الوقت.
inda ake cewa mazaunin gida lafiyayye ya taimama ya sallah shi ne wato da sharaɗin idan yana jin tsoron tserewar lokaci, to ko da ruwan a wannan halin in ya zama in ya tsaya yin alwala kafin ya gama alwala har wakati ya fita, to sai ya bar yin alwalar ya taimama ya sallah a cikin wakati, ya fi masa daga ce ne wato sai ya bar alwalar ya taimama ya sallah a cikin wakati, ya fi masa daga ya alwala ya sallah a wajen wakati. Haka mafi yawan malamai suka tafi. Amma wasu a cikin malamai na masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu sun tafi zuwa cewa shi mazaunin gida lafiyayye idan ya samu ruwa, to ko da in ya tsaya yin alwalan nan lokaci zai fita, ba ya yi taimama ba, sai alwalar in ya so ya sallah bayan wucewar lokaci, ya sallah da alwala shi ne abin da yake wajibi a kansa. Haka sashen malaman masaba suka faɗa, shi ne ma abin da shi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya zaɓa.
نعم.
Shi ne abin da shi Ahmad Tijani ya zaɓa cikin saɓanin malamai.
باستعمال الماء.
Idan ya tsaya amfani da ruwa ya zama yana jin tsoron tserewar lokaci in ya tsaya yin alwala.
نعم. ولا يعيد بخلاف الجنازة.
Wala yu'idu, duk wanda ya sallah da fuska wadda yake an halatta masa, wanda yake ya yi taimama ya sallah da fuskar da yake an halatta masa yin taimama, la yu'idu, baya sake sallah don ya samu ruwa. Don ya samu ruwa ba a ce ya ce ya sake sallar ba, a'a, wannan sallar da ya taimama ta isar masa. Bin rafi janaza, saɓanin janaza wadda bata ayyana a kansa ba, to wannan ba ya ce mama ya yi ta ba, shi mazaunin gida.
إذا لم تتعين.
Idan bata ayyana ba a kansa.
نعم.
To alhamdulillah. To wa farin
وفضل الجمعة.
saɓanin farillar juma'a, a mazaunin gida lafiyayye ba ya yi taimama ya sallar juma'a ba, ko da idan ya tsaya yin alwala sallar juma'a za ta tsere masa.
نعم. ولو خشي فواته.
Ko da ya ji tsoron tserewar juma'a, ya ji tsoron tserewar farillar juma'a, to sai dai ya bar juma'ar ya taimama, a ya bari sai ya samu ruwa ya alwala ya sallar azhar.
نعم. نعم. وسائر النوافل.
Saɓanin sauran na filfili, to shi mazaunin gida lafiyayye don ya rasa ruwa ba ya ce zai taimama ya nafilar ba, ba ya ce zai taimama ya sauran na filfilin ba.
نعم. سننها.
Wanda nafilar fa da wanda take sunna, wanda take da ƙarfa kamar shafa'i da wuturi,
نعم.
da kuma wanda suke an so, wanda ake yin su kafin farilla ko bayan farilla, kamar wanda ake yin su ba kafin azahar ko bayan azahar ko kafin azahar.
ومستحباتها. نعم. نعم.
To duk a yi.
الحمد لله.
To alhamdulillah.
الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ويبطل التيمم
To taimama tana ɓaci
بما يبطل به الوضوء.
da duk abin da alwala ta ɓaci da sababinsa. Duk abin da aka ce ya warware alwala, to ya warware taimama ma.
وبوقوف الماء قبل الصلاة.
Haka ne kuma ita taimama tana ɓace idan wanda ya taimama saboda rashin ruwa ya samu ruwan kafin ya sallah, kafin ya sallah, ba wai hali yana cikin sallah ba. Eh, kafin ya fara sallah ya samu ruwan, wanda daman ya yi taimama ne saboda rashin ruwa, amma ba wanda yake ya taimama don gajiyawa daga aiwatar da ruwan ba, wanda daman ga ruwan tun farko, abin da ya sa ya taimama don bai da ikon aiwatar da ruwan ne, ko akwai wani sharaɗi daga cikin sharuɗan da aka ambata a baya wanda suke sawa a taimama.
إلا أن يخشى فوات الوقت.
Sai ko idan ya zama yana jin tsoron tserewar wakaci idan ya sa yin amfani da ruwan nan, ya ji tsoron cewa in ya tsaya yin alwala ba zai sami yin sallah a wakaci ba, wakacin sallah zai fita, to wannan sai ya bar yin alwalar ya sallah da taimamarsa.
باستئماله. نعم.
Wato haka shi ne abin da mafi yawan malamai a matsalar Imam Malik suka zaɓa.
نعم.
Amma akwai a cikin masaba wanda yake sun tafi, malaman da yake sun tafi akan cewa a wannan halin sai ya bar yin a taimaman nan ya dawo ya alwalar, in ya so ya sallah wajen wakaci, ya sallah wajen wakaci da alwala ya fi daga ce ya yi sallah cikin wakaci da taimama, ya sallah bayan lokacin ya riga ya huce amma da alwalarsa. Ta ce tun da yake sharaɗi ne abin da aka sharɗanta, abin da aka nema daga dukkan mai sallah dai da farko shine alwala. Sai idan babu alwalar ne, ba ikon yin alwalar ne, ko ba ruwan da za a alwalar da shi, shi ne za a yi taimama. To don cewa a riski wakaci, a riski fallan wakaci, suka ce wannan baya saboda a yi a taimama a yi sallah, gara a bari a yi alwala.
نعم. نعم.
Wasu malamai kaɗan a masabar ba Imam Malik haka suka zaɓa, kuma haka na so a wasu Tijani wajen Allah ta'ala an ya zaɓa cewa a yi sallah wajen lokaci da alwala ya fi a yi cikin lokaci da taimama.
نعم. نعم.
To
وإذا رأى الماء.
idan wanda ya taimama saboda rashin ruwa sai ya ga ruwa, idan ya ga ruwa alhali na cikin sallah,
وهو في الصلاة لم تبطل صلاته.
to sallar sa bata ɓaci ba. Sai idan ya zamo wato ya taƙaita ne wajen neman ruwa, ya taƙaita ne wajen neman ruwa, kamar da ruwan a cikin kayansa, amma shi bai tashi bai bincika ba, da ya dan waiwai ga kawai bai ga ruwa ba, sai yake nema ya sallah, ya fara sallah. To idan ya fara sallah nan sai ya fahimci cewa, ya tuna cewa ashe akwai ruwan ma fa tare da shi, to wannan sai sallar ta ɓaci a wajen mafi yawan malamai.
نعم.
Amma idan ba haka ba, ya zama ya nemi ruwan iya kayan da aka ce ya nema amma bai samu ba, ya ce mana ya fara sallah kuma sai ga ruwan ya samu, to shi ke nan wannan sallar sai ya ci gaba da ita. Shi wancan abin da ya sa mafi yawan malamai suka fi sun cewa sallar ta ɓaci saboda haƙƙinsa, abin da yake wajibi a kansa ya tsaya ya nemi ruwan sosai, nema da yake na haƙiƙa, to saboda takaitawar da ya. Amma idan ya zama bai takaita ba, ya yake numa da fuska ja'iza ya fara sallah, to wannan dan ya samu ruwan ba zai sallarsa ba za ta ɓaci ba, sai ya cika sallar da taimama.
نعم.
To
ويتيمم بالسعيد الطيب.
ana yin taimama bisa idi da bigire, wato abin da ake nufi da sa'ida huwa bisa idi ko ma sa'ida ala wajhil ari, duk abin da yake ya bayyana a fuskar ƙasa wanda yake minha daga cikin ita ƙasar, daga ita ƙasar, ba sai lalle ta tsaya ba. A masabar mutum ma Malik radiyallahu ta'ala anhu sun fassara cewa sa'idi duk abin da yake ya bayyana a fuskar ƙasa, ba sai lalle ta tsaya ba. Suka ce wannan minhu din da yazo a cikin Qur'ani, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu, wannan minhu din ba min ce tab'iriya ba, ba sai lalle abin da za a taimama da shi ya zama wanda za a iya bin hannu ba, ko da ba zai bi hannu ba, ko da dutse ne wanda in an taɓa ba zai bi hannu ba. Suka ce wannan min din ibtida'iyya ce, min ce da take nuna faran abu, farawa, ku fara shafar daga gare shi, amma ba minhu daga sashensa ba, ba tab'iriya ba ce, ibtida'iya ce. Ita mun takan zo don ma'anoni da yawa. Ɗaya daga cikin su shine ibtida'i na ko kuma tab'iri. To
بالسعيد الطيب
ba shi ne da waje wanda yake tsatsarka, ba da wanda yake najasa ba, a taimama da wajen da yake najasa.
وهو التراب.
Abin da ake nufi da sa'idi shine turɓaya.
والحجر.
Wato shi turbaya a duk abin da za a taimama da shi shi ya fi, ko da a masarar Imam Malik sai cewa a taimama a kan turbaya ya fi a yi a kan dutse, ko da yake ko a kan dutsen aka yi ta isa, amma a taimama a kan turbayar ya fi.
نعم.
Wa huwa afralu wanda sai ya faɗa a motarsa.
نعم.
Kuma ita turbaya a yi taimama a kanta wa launi kila, ko da cirarta aka yi, ko da ba inda take ba ɗibanta aka yi, to duk ya halatta a yi taimama da ita, illa iyaka sanda yake an cire ta, to sannan a yi taimama a kan dutsen da yake inda Allah ya halitte shi daidai yake da a ga wannan turbaya. A inda ake cewa ita turbaya ta fi yin taimama da wani abu daban inda yake tana inda Allah ya yi ta, ba ɗibanta aka yi aka kai wajen ba. To
والحجر.
haka nan kuma dutse.
والرمل.
Kuma dukkan nau'o'in dutse, ko dutse ne haka ja ko farin dutse ne ko fat, to duk dai a yi taimama a kai. Ya rami haka nan yashi.
وجميع أجزاء الأرض.
Da baki ɗayan juz'an ƙasa.
نعم. ما دامت على هيئتها.
Muddin ta dawwama, muddin ne tana nan bisa sifarta da Allah ya ba a ƙona ta ba, ba a wata sana'a a kanta ba. Ko da dutsen da ake yin siminti da shi ne, ko kuma inda yake farar ƙasa ce wadda yake ta fito, to muddin tana nan ba a riga an ƙona ta ba, ko shi dutsen nan ba a riga an ƙona shi ba, ko ba a sa masa wani abu ba, ba a sa masa wani chemical daban ba, to a yi.